Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, kuma na comment, sannan kuma na sharing. Takaicin Wasu, kashi na 35. Wani fincike papers ɗin yayi a hannunta cikin tsananin fusata wanda ta razana ta. Karkacewa ta kamar wacce za ta faɗi ƙasa. Almost 2 to second idansa na kai. Buɗan baki ya yi, Allah kaɗai san me zai ce mata. Sai ga baturen ya shigo cikin sauri yana duba agogonsa alamun zai tafi. Da alamar zuwan san wajen shi ya cece ta. Bature yana ta kyallara idanunsa a hankali yana satar kallon papers ɗin cikin gulma da kwakwafi, duk ya ga manjan da ke jiki. Ya taɓa bakinsa irin kazantar nan kenan. Cike da kallon reni ya dubi Nashwan a daƙile. I can see your plan aren't ready, Mr. Con." Cikin rudewa Zaira ta kalli baturen ta ce, "It is, sir. It is staining, sir. Little staining, sir. I running it, sir. I'm sorry, sir. It is my stupid mistake, sir. Please, I'm sorry. It is not my boss fault, sir." Yanda take magana jikinta da muryanta yana rawa sosai. Ta ma ba baturen tausayi. Ya ce, "Okay, can I have a look?" Ta miƙa masa sauran da ke hannunta, ya gaggani, ya maido mata tare da cewa, "Hmm." Bature ya ce, "Kin yi gwagwarmaya da manja ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To me ya faru?" Cikin tsoro da firgita ta ce, "Na ajiye ne akan tebul, sai na dawo na sami take away a kai. Took it and it is already staining." Wani kankantaccen kallo minti guda baturen ya mata, sannan ya ce, "Next time ki san inda za ki rinka cin abincinki. It is so a messy here, ba zan ma iya riƙewa ba." Nashwan ya ji kunyar da tun da aka haife sa bai taɓa ji ba ya mamaye sa. A hankali ya mai da kansa gefe. Baturen ya gyara zaman suit ɗinsa, ya miƙa ma Nashwan ɗin hannu yana jefa ma Zaira magana cikin ba'a cikin harshen Turancinsa na jiji da kai mai ban takaici: "Sir, da takaici, sir, I will have to go now. I can see your mate is gonna cause us a huge loss of billions here." Ya ce, Na gaga plan, but muna kan jiran ka da shi a rubuce. Excuse me, Mr. Con." Yana faɗar hakan ya wuce ya yi waje abinsa. Nashwan ya kasa matankawa kamar zai nutse ƙasa don tun don kunya. Haka haka ya kau da kansa yana jin zafi-zafi a ransa. Kasa ce mata komi ya bar wajen don ya san in ya buɗe baki zai iya hallaka ta. A fusace ya fice a wajen, ta bi bayansa da kallo. Hawayen tausayin kanta na ambaliya a kwarmin idanunta. Zuba suke yi akai-akai kamar an kunna su. Cikin zuciyarta babu abin da take yi sai juyayi, tana cewa, "Yau na gama yawo." Ta fi minti 8 tana zaune tana cizon yatsa. Can Mas'ud ya shigo cikin tausaya mata, ya ba ta shawarar ta je ta yi photocopying ɗin kamar yadda suka yi niyyar yi ɗazu. Ya kuma ba ta shawarar ta je ta ba shi haƙuri sosai. Babu tantama ta tashi ta je ta nemo yanke, suka nufi industrial building sashen computers da mashin. Bata ma bari an mata ba, ta kunna mashin ɗin zir, ta yi photocopy ɗinta, jajjonawa da logo ta fito. Sawunta uku tana zuwa ɗakin sa tana komawa ba a buɗe ba, kuma aƙalla kowane zuwa sai ta yi minti 15 tana knocking. Haka ta ta jigila a bakin ƙofarsa. A wajen shiru, ba a ko saka ranar buɗewa ba. Sallar azahar ta je ta yi, ko nutsuwa ta yi addu'a ba ta ba. Ta sake rungumo papers ɗinta ta yi waje da shi. Can koda ta same sa a babban falo zaune yake shiru yana kallon kwamfutarsa. Idanunsa da hankalinsa gabaki ɗaya a kai, ransa a matuƙar ɓace yake. Har yanzu ta ga dai yana daddannawa ne kawai. A hankali ta yi sallama ta shigo, ta sa gwiwar ta ƙasa kusa da chair ɗin da ya zauna. Bai koyi motsi ba bare ya san da mutum a gefensa. Rasa na cewa ta yi don jikinta da dukkansa ya fara rawa. A hankali har ta ajiye hannunta akan arm ɗin kujerar, ta dafe ta inda ya zauna ba tare da ta taɓa su ba. Sosai yake jin haushinta, ji yake kamar ya tashi Ya kikifa mata marukan da ba a taba mata irinsu ba. How dare her hold his chair now? Wannan wace irin jakar yarinya ce? A ransa ya ja mummunan tsaki. Can ta lankwasa murya gwanin tausayi ta ce, "Sir, ka yi haƙuri don Allah, ga su nan aikin na gyara na kawo." Ya yi mata shiru bai amsa ba. Ta ce, "Please, I'm sorry, sir. Find a place in your heart for forgive me, sir. Na maka alƙawari haka ba zai sake faruwa ba." Still ya yi mata dai shiru ba tanka mata ba. Haka ta ci gaba da bada haƙuri tana miƙa masa papers, amma bai ko kalle ta ba bare ya ɗaga idanunsa har a ce ya buɗi baki ta samu amsa daga bakin nasa. Can da ta gaji, ta ji kafafunta sun kage suna mata tsami, da kanta ta miƙe ta ja kafarta ta yi waje. Ko dai baya son photocopies ne? Tana tafiya tana tunanin haka a ranta. Komawa ce ofis ta jawo seat ta zauna. Duka duka paper guda 10 ne kawai, sai ta fasa photocopy ɗin, ta ce za ta yi retyping ɗin sun fi kyau. Yange tana ta mamakin ta, ta ce, "Anya ba zai ja miki lokaci ba?" Ta ce, "A'a." Ai kuwa nan da nan ta soma typing ɗinsu. She is very fast, har mai kula da wajen ya sha mamaki. Ta within 10 minutes ta gama karkaɗe pages 10 duka. Cikin sauri ta tattara su ta ce, "Yange, ki jira ni a nan, bari na je na kai masa." Yange ta ce, "Ok." Zaira ta fice a ranta tana harsashen hala daga wannan komi ya wuce. Isar ta bakin door ɗin ta samu ko ina shiru a gargami. Daɗa kallon ƙofofin ta don ta tabbatar da cewa eh, da gaske ne babu kowan, duk da ta tabbatar da hakan bata bar wajen cikin hanzari ba. Sanda ta ja lokaci ta jira, ta daɗa tabbatar makanta ficewa yayi, sannan ta koma waje. Can ta sami Yange tana jeka ka dawo ita kaɗai, ita ma duk ta kasa zama. Gaba ɗaya suka tada hankulansu, musamman ma Zaira. Wani sauƙi ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Yange." Da sauri ta waigo suka haɗa idanu. "Alhamdulillah. Zaira, me ya faru? Ya karɓi papers ɗin?" Sanda ta yi tambayar sannan ta gansu a hannunta. Sai dai ta sha mamakin da bata ga Zaira cikin wani yanayi ba. She look tense but ba har can can ba. Ta je na je ban gansa ba. Ko ina a kulle, ina ga ya fice. Yange ta ce, "Ok, alhamdulillah. To an jima za ki koma ko?" Ta ce, "Eh, bari dai na koma ciki, kin san tun safe nake ta jigila, ban ko huta ba yau." Tana gama furta hakan suka ji takun mutum a bayansu. Umma Baraka ce da kanta da wasu ma'aikata a bayanta, da alama sabbin ma'aikata ne ana zagayawa da su suma. A tare suka rusuna kai ƙasa. "Ina wuni, Umma Baraka?" Ta bibbi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, ta murmusa ta ce, "Lafiya lau. ‘Yan mata, yaya kuke?" Suka amsa da lafiya lau, suna kwakwalo murmushin dole. Da har za ta wuce ta tafi sai ta juyo ta kalli Zaira. "Ke, me kike yi a nan?" Ta bi ta da kallo irin ba an ce kar kina fitowa yawo a waje ba. Ita ma tuni hankalinta ya bata hakan, da sauri ta ce, "Na kawo aiki ne, yanzu ma zan koma." Umma Baraka ta ce, "Okay, to zo mana, ina da magana da ke." Babu ɓata lokaci Zaira ta bi ta suka yi gefe, kai ka ce wani abu ne na sirri za su tattauna, amma nasiha kawai ta yi mata masu shiga jiki. Zaira har ta bar wajen tana godiya a ranta, tana jin kamar an yayi mata wani damuwa a ranta, musamman ma da ta ji cewa wai akan aiki amma Umma Salaha har gidansu ta je ta duba mata lafiyar mamanta a madadinta. Yau rabanta da su yi ido biyu da Wafiya ya kai wata guda da 'yan satuttuka. She can't even say how eager she is to go home. Amma da ta ji Umma Baraka ta ce mamanki tana can ta buɗe maku babban sana'a tana sai da abinci, sai ta ji wani daɗi ya mamaye ta, tuni hankalinta ya kwanta. It means two things to her. Hakan ya gaskata mata cewa mamanta ta samu lafiya, ta warke, tana kuma cikin ƙoshin lafiya. Kuma kuɗin da take aika mata aike da su gida ana sarrafa su yadda ya dace. Although ta san duka duka kuɗin aikinta take turawa gida, ita ba ta rage komai sai na saka kati. Don ba ta da shakkar cewa hakan kawai za su ishe ta. Bayan sun yi sallama da Yange, side ɗinta ta koma. Ta yi wanka gami da alwala, ba ta ko zauna ba, ta yi sallah a la'asar, ta sauya kayan jikinta ta fito kicin ɗinsa. A haka cikin kwanciyar hankali har ta gama aiki da dafe-dafen abincin darensa. With all what Umma Baraka told her akan ta dage ta riƙe aikinta, sai ta mance da fushinsa na ɗazu da dokarsa na cewa kar ta sake shigo masa ɗaki.
Ajiye papers ɗin ta a gefe tana yi tana kallon su kamar rayuwanta ne a kai. Haka ta yi sneaking ta shiga ɗakin ta kai mashi, ta shiga ɗakin ta kai mashi. Babu wani matsala yau. A ɗakin ma ta same shi akan black sofa yana zaune, as usual remote ɗin TV ne a hannunsa. Yana canza channel ɗin, bai ce mata uffan ba kuma bai ko kalle ta ba. Har ta gama serving ɗin shi ya ci abincin, bai ce mata komai ba. Sai ma ta ga kamar shirin miƙewa yake yi zai shiga main ɗakin baccinsa. Ta ɗan dafa kanta cikin jin daɗi daɗi a ranta ta, to Allah na Allah kenan. Ya mance da batun papers ɗin. Tuni ta ji wani sanyi ne yana neman mamaye cikin ranta. Sai dai kafin ta sake wani motsi sai ta ji miskilin muryarsa kamar ya ce, "Ina aiki na?" Wani dum gabanta ya faɗi, sai ta tsaya kamar wanda aka kira mata kalmar mutuwa. Gaba ɗaya ta rasa ta ina za ta fara bayanin don sam bata shirya ba. Amma da shike ta san hala ba zai maimaita tambayar ba, sai ta juya ta rusuna kai kaɗan ta ɗan kalle sa, ta shiga jera ina cikin rawan murya ta ce sai ta fiddo papers ɗin daga ƙasar mararta inda ta adana su, tana ƙoƙarin miƙa masa tana magana, "Please, I'm sorry sir, ka yi haƙuri don Allah, forgive me, I retyping it, ga su nan." Sai ta aje a gabansa. Wani irin kallo ya bi hannun nata da shi. Shi dai bai sauya fuskarsa kalar bacin rai ba, kuma ya ga typing ɗin was very neat kamar yadda ya bata shi original. Ƙaramin tsaki yayi sai ya ɗauke kansa cikin mugun shan ƙamshi da nuna yana ji da kansa sosai. "They are not my papers, ba su na bayar a baki ba. Asalin wanda na bayar shi za a bani yanzu." Yana gama faɗa ya daɗa tamke fuskarsa kamar me kamar me. Sai ta shiru cikin damuwa. Paper ta ɗaga ta daɗa matsuwa dab da su. Dama kuma ta sa a ran cewa ba a cikin sauƙi zai ce ta bashi ta je ta tashi ta je komi ya wuce ba. Ta daɗa sauke muryar ta ƙasa ta ce, "Sir, na ce waɗannan ɗin sun ɓaci sai su sosai, na sake yin wasu ne. Please, I'm so sorry sir, abin da na yi ɗazu ban kyauta ba." Yayi kamar ba da shi take ba maganan ba, tana can ƙasar makogwaron shi, ba lallai ake jin fitar su ba. Ya ce, "Papers ɗina nake so." Da sauri ta kuma ce masa, "Ga waɗancan sun ɓaci sir." Ya ce, Shi kenan, ki je ki ci gaba da neman sa, in kika samu za ki iya zuwa yi min ki zuwa za ki iya zuwa yin bacci yau. Za ki iya zuwa yin bacci yau." Kaiwa nan ya haura saman gadonsa ya zauna ya barta a tsaye ta yi durus kamar wata shanyayya tana bin bayansa da kallo. Haka ta ja kafarta cikin dare zuwa industrial building. God knows bata ma san ina ta watsa wa'ancan ɗin ba. Ta ci minti 40 tana neman su ba ta gansu ba. Gashi fes fes ta zo ta samu masu aiki sun tsaftace wajen, probably an tattara komai an kai incinerator. Da sauri cikin yin shahada ta taho wajen da aka aje bola. She was relief da ta ga ba a ƙona su ba. Cikin daren haka ta cuccusa hannunta a dustbin ɗin, yana wari yana tsami. Ta daure ta da ƙyar dai ta cicciro su. Ta ga duk sun tumurmushe, sun yayyage, sun yi dukum-dukum. Bata damu ba, karkaɗe su ta yi tsaf, ta mimmiƙar da su, ta haɗa su waje guda a gefe tare da waɗannan sabbin ta tattara ta koma ƙofar ɗakin sa da su. Zuciyarta na bugawa sosai shiga ta sosai ta shiga sauke ajiyar zuciya. Yaya za ta yi ta basa wannan dirty papers ɗin to? Wani zuciya ya ce ta gwada ta gwada ta ƙurawa wajen bashi haƙuri bana, ta ƙure wajen bashi haƙuri mana ko zai fahimce ta. Haka ta tsaya da su a hannunta, ƙwanƙwasa a ƙofar kimanin minti 13 sannan ya ba da izini ta shiga. Yana zaune ko kayan shi bai sauya ba, ya wani hakimce gaban system yana kallon horse ride tutorial asalin na zaratan mazan Turawa. Ita duk wannan bai ɗaga ta ba, domin kuwa tana shigowa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta rusuna kan duka ƙafafuwanta, ta yi kneeling a gabansa da papers ɗin a hannunta. Bluntly ta ce, "I'm back sir, na same su, amma don Allah ka yi haƙuri sir, sun yi datti sir, na san na yi kuskure, na yi ta gogewa amma ya ƙi fita ne. Please, I'm sorry sir." Tana ƙarasawa ta yi shiru. Thank God da muryanta bai yi rawa ba. The embarrassment will have been much, don ko kallo arziki bai mata ba bari ya san tana yi. Haka ce ta maimaita masa Bayananta ta har wajen sau uku. Shi bai ma dube ta ba bare ya amsa. She become so cold and scaring of him. Duk sai ta rasa me ke mata daɗi. Ranta ya dagule ga bacci saboda gajiya da bacci da ke cin gangan jikinta. Sanda ta ji wani irin ruwa mai gishiri-gishiri na bin labbanta, kafin ta san hawaye ne ma suke sauko mata masu zafi. Dan ta yi sauri ta goge, sai ta gama daɗa tuttulowa suke yi. Haka kawai ta ji ta kasa haƙuri, bacci sai galabaita idanunta yake yi, tana ƙoƙarin cijewa, gashi ba ta da ikon yin wani rashin kunya ko magana da ƙarfi. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.